A gani nan tare da Sanata Abdullahi Adamu a nan Abuja, inda kuma ake kusan zan iya cewa gab da gudanar da wannan babban taro na jam'iyyar APC da za a zaɓi sabbin shugabanni, inda shi kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda za su yi wannan takarar. Alhaji Abdullahi Adamu, ina son ma wannan tambayar da mutane da yawa suke so ka amsa ta. Shin me ya faru ne? An ce kai ne asalin wanda shugaba Muhammadu Buhari yake so saboda ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC. Me za ka ce wa mutane waɗanda suka samu wannan labarin a kowaɗanne kafafe?
Ya danganci wane ne ke sauraron wannan hira da muke da kai. Ni a gare ni, ko yau na bar duniya, alhamdulillahi, wanda za a ce shugaba na jamhuriya Najeriya ya ga cewa duk waɗanda suke kaiwa ke koma wannan matsayi, wanda bi cancanta da wannan matsayi tsakanin shi da Allah shine Abdullahi Adamu. To ni wallahi ya mini komai. Ko yau na bar duniya, na gode wa Allah. Kuma na yi abin da baya za su gani sun cewa ubansu ya yi abu kaza, ya yi abu kaza na alheri, ya kuma samu karɓuwa da al'umma. Saka abin da ke tasowa yanzu nan abu ne wanda yake irin na hamayya, irin ne wato magana ne irin na kishiyoyi. Yanzu ka suka ba su ba gidan sun yawa gida ya ɓaci. Shi ne kawai muke fama da shi yanzu. Ba wani abin da mutum zai wanda Allah bai yi ba. Kuma shi wanda ake kira cewa ya yi kaza ya kaza bai musanta wannan maganan ba har kawo gobe. Saboda haka na gode Allah. Na gode wa Allah. Shi babban abin ji yanzu nan. Zancen mai mutane suke ji ba sa ji wannan kuma kowa da yancin ya ji yadda ke son ya ji, ya ga abin da ke son ya gani. Amma muka tun da yake mu waƙa mace aka fi sunan mu, mun gode wa Allah. Iyaka Allah ya sa muka yi magaci a lamarin ta. Allah kuma ba mu nasara. Yau ta juya muna wurin insha Allah.
Yawwa. Na'am. Alhaji Abdullahi Adamu, akwai abin da ake faɗa game da kai cewa mutum ne mai iya tinkarar kowa, kuma watakila an baka wannan goyon bayan ne saboda babu wanda zai iya juya ka. Ba za ka iya tinkarar kowa a Najeriya ka yi hulɗa da shi ka gaya masa gaskiya. Shin ya kake ɗaukar kanka?
Fi sabilillahi, ni suna na Abdullahi Adamu. Na samu tarbiyya irin dukkan iyaye da ke suke ba 'ya'yansu. Kuma Allah ya kawo ni wannan hali yanzu bayan na kawo abubuwa iri-iri na rayuwa. Zancen gaskiya, ka riƙe gaskiya abu ne wanda yake bai tasowa mutum kawai kawai kaf, yana da tushe. Ni irin tarbiyyar na samu kenan iyayena, duk abin zan yi in tsaya kan gaskiya. Komin ɗacin ta. Ko ka ƙi nan gaskiyan yau, in dai kana rai gobe za ga amfani na tsayawa tare da gaskiya duk abin za ka yi. Saboda haka idan mutum ya yi ba daidai ba, iyaka in yana da girma a ido na ko a zuciya na, iyaka an san irin yadda zan gaya masa abin da ba daidai ba, amma zan gaya shi abin da ba daidai ba ne ba. Irin lafazi da zan amfani da shi wurin gaya masa abin da ba daidai ba ne zai bambanta daga Abubakar zuwa Ibrahim, daga Ibrahim zuwa Michael, daga Michael zuwa Cecilia. Wannan abu ne wanda yake duk mutum mai tarbiyya na kirki zai san. Yes, ba tsageranci ba ne. Faɗin gaskiya daban, tsageranci daban. Nawa ba tsageranci ba, ko suke maganganun na ji su. Ba suna ni kallo ne tsagera ba ne ba, a'a. Amma cewa duk abin za a yi da ni zan tsaya kan gaskiya daidai gwargwado. Gaskiya dokin ƙarfe ko ce ko? Ko ba haka ba? Saboda haka gwamma a ce mini zargi cewa in na bani zan akan gaskiya zan yi abu kaza. Komin ɗacin abin za a gaya mini zan jure. Da a ce a'a wannan ai maƙaryaci ne, za a haɗa da kai da shi a yi zamba, za a haɗa kai da shi a san za a ci dukiyar mutane ko kuma a amfani da matsayi kuɗaɗen al'umma domin mutum yana halin zai faɗi a ji. Wannan Allah ya sauke mana wannan. Na kuma gode wa Allah wannan. Amma zancen in mutum ya bari zan gaya mishi daga nan har shekara 100 annabi dada mun da rai ina da kuma hankali na, to zan da karɓa da gaya mutum gaskiya komai girman shi zan gaya mishi da, amma da yadda zan gaya mishi ne ya bambanci da ya bambanta da wani zai yi ba ne ba. Kana iya magana da mutum da tausan harshe, za ku gaya mishi kake son gaya mishi nan kuma zai fahimta da gwargwado.
Kana iya haushi ma kamar na kare zai ji ko zai kai wani abu ne daban. To saboda haka mu Allah ya ba mu baiwan sanin bambancin magana mai ma'ana cikin harshe na fishi da magana mai ma'ana cikin harshe tattausa na ladabi da daidai gwargwado. Duk wanda za ka yi da shi ka san irin za ka kama ludayinka ka sha abin da za ka sha da shi. Ba shakka idan na magana da gwamnan jiha, ko da yake neman gaskiya zai tsaya ne mizani daidai da talakan jam'iyya, to amma ba shakka gwamna gwamna ne. Zan san irin lafazi zan yi da shi domin Allah ya ɗora sau nauyi da bai ɗora shi wani kuma. Kuma yin lafazi da ya kamace ka, ya kamace mutum da kai magana da shi, shi ma yana cikin ibada. Domin abin da to Allah ya bashi ne ba kai ka bashi ba, ba ƙarfin shi ya bashi ba. Ko chairman local government ne, ko gwamna ne, ko shugaban ƙasa. Wa'annan baiwa ne na Allah ko ba yadda ka iya. To dole ka san za ka yi duk abin za ka yi, ka san irin rayuwanka da irin in ka an wannan magana haɗa ƙarshe ka san magana za ka yi, za ka maganan ka. Saboda haka waɗanda ake cewa suna tsoron kaza kaza, ba wani abin tsoro. Ni ɗan adam ne kamar kowansu. Ina da jini a jikina, ina bayan gida, ina fitsari, duk da kowa ke ma ina yi daidai gwargwado. Na san daɗin san daɗi ne, na san zafin san zafi ne kamar kowa. Saboda haka zancen dan na son tsaye da gaskiya zai zama abin tsoro, a sai dai mara gaskiya ya tsoro ba shakka.
Wato a ƙarshe, Alhaji Abdullahi Adamu, me za ka ce? An ce ana son wannan mukamin dai kana da duk abin da ya dace na cancanta, na rashin shakka, na ƙwarewa, na gogewa. Amma shin za ka iya aiki dare da rana?
To zancen aiki dare da rana danganci na ake son a yi. Jiki da jini. Kuma ba shakka idan an kawo ka, ka yi aikin da ni zan yi, ko ni kawo ni aikin da aka yi, ƙila a ko da kake iya yi wanda ke ba zan iya yi ba. In dai ƙarfin jiki shine isuwa. Ba ana neman cewa wanda zai dambe fa ba da ya ce a ba neman cewa zai yanka da a guje ne kamar ɓarawo daga Abuja sai a neman jima za a kafa ƙarfi ba. Wannan ba shi ake nema ba. Ana neman wanda yake da fasaha ne da gwargwado, yana da bajinta da gwargwado, yana da tunani daidai gwargwado wanda zai iya magance irin matsalolin da ke damun jam'iyya. Abin da ake nema kenan. To muna na hankali, ba wani ƙarfin jiki ba. Ƙarfin jiki zai taimaka, amma ba shi ne abin da Ummul aba'isin da ake nema na neman shugaban jam'iyyar APC ba.
Alhamdulillah, ranka daɗe, mun gode ƙwarai, Allah ya bawa mai rabo sa'a.
Amin da su sai ka ce Allah ya bani sa'a dai kan sa'a kan ba kai ba. Allah ya bani sa'a za ka ce.
To shi ke da ranka daɗe, Allah ya ba da sa'a.
Amin da Rasulullahi.